To, assalamu alaikum masu kallon mu mabiya wannan tasha ta DZ Hausa TV. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu kamar yadda muka saba kawo muku. Na san masu kallon mu za ku ji sauyin murya, ba kamar muryar da aka saba ji ba a cikin wannan shirye-shiryen cikin wannan tasha. To, duba da yanayin aiki canji, kun san yau da gobe sai Allah. Tom, yau gashi mai ɗungurgum ina tare da mai wannan tasha ta DZ Hausa TV. Yau gashi kai ne zaka faɗakar da mu, ka nishaɗantar da mu, duba da cikin wannan wata, watan Ramadan mai albarka, duk da ya taho gangara ya zo ƙarshe. Kai ba ma ta nan ya kamata mu tattauna ba. Ka san tambayoyin da nake so in maka?
Ina jin ka.
Ka san shigowar wannan wata mai alfarma, idan ka duba Instagram, WhatsApp, Twitter, Facebook, duk wani social media, zaka ga cewa mata suna ta rigingimu, kowa masu comedy na yi, masu abubuwa na yi dangane da wani abu guda ɗaya. Zaka iya gaya mun wannan abun guda ɗaya?
Eh to, na ji ana ta magana, ana ta cece kuci akan magana kwalli ɗaya tak. To magana kwalli har dai ba ma wannan ya kamata in fara faɗa ba, da farko in fara introducing ɗin kaina.
To ai baka bani amsar da na gaya maka ba.
To amsar ka da kake so in gaya maka ba zai wuce kai magana ka ce ana ta magana a gari akan maganar a baya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To tambayar da nake so in maka, duk da masu kallo masu sauraron mu ai sun riga sun san ko kai waye, duk da ba yau ka saba yin introducing naka ba a cikin wannan tasha mai albarka. Tambayar da nake so in maka, kaga dai na farko kai jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, kuma sannan matashi, sannan saurayi.
Gaskiya ne.
Kuma sannan na san ka da 'yan mata kala-kala a faɗin duniyan nan. To yanzu idan 'yan matanka suka buƙaci ka musu wannan a bayar, shin za ka musu domin su sa da sallah su fito kamar yadda sauran 'yan mata suke fitowa? Ko in ce suka ci burin za su fito?
Mata na haka. 'Yan mata na ba.
Matanka 10 kenan.
10 insha Allah ba.
To kuma gashi a cikin addinin musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da dai kaga mu musulmai ne, ya wajabta mana auren mata guda huɗu. To kuma kai na ji ka ce 10 zaka aura, shin kai ba musulmi bane ba?
A ni musulmi ne gaba da bayana, kuma ina cikin garin musulunci, ko ba haka ba?
Garin Kano ba?
Eh, garin Kano, gari mai albarka, ko da me ka zo an fika mai dale da goron dutse. Abin da ya saka na ce mata 10, to a cikin mata 10 nan Allah ya yassare, Allah ne mai yi, kuma shi yake da mu, ba mu muke da shi ba, ko ba haka ba? Ina sa ran mata ɗai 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 har guda huɗu, kuma guda huɗu nan ina so su zo gidana a rana ɗaya in Allah ya yarda. In Allah bai yarda ba kuma ɗaya bayan ɗaya, amma hudun nan Allah ya yarda zan yi koyi bijahi annabi insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. To fa masu kallon mu, amma fa kar ka manta fa daidai da yan matan da kake soyayya da su suna kallon wannan tasha taka. Kun ji fa, mata ɗai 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 har guda biyu kake da burin da zaka aura a rana ɗaya. Mata ɗai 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 har guda huɗu. To Allah ya cika maka burinka na alkhairi.
Amin. Amma ka san wace amarya ta ta farko wacce nake so?
A'a.
Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa, ita nake so na aura, na aure ta ne wuf da ita na kai ta gidana.
Yanzu kana nufin cewa ita zaka iya saya wannan a waya da za a sa da sallah?
A kai zan iya mana, abin da kake so kake muradi zan iya sai mata mana. Kaga Raliya canye min ta ɗaya. Bilkisu Yam Ahmad, jaruman nan yar wasan Hausa, producer nan, ita nake so ta zo a matata ta biyu.
Taɓijan. To masu kallon mu kuna ji fa.
Ta ukun su. Eh, ta uku su ka san wa nake so?
Sai ka faɗa.
Na aura? Ta ukun su, kada ce na fiye tsaurin ido, ba fa tsaurin ido bane ba. Ta ukun su in Allah ya yadda ya amince, in Allah ya yadda ya amince, saboda Allah na ce ba ni na ce ba, in Allah kuma ya nufa to hakan zai iya kasancewa. Ka san wa take so na aura ta zama ta uku? Ka san wace ce?
A'a, sai ka faɗa. Masu kallon mu duk suna tare da kai kuma suna jiran amsar ka.
Ka san wace ce? Akwai wata 'yar Adamawa.
To.
A Adamawa take. Ka san ya sunanta?
A'a, sai ka faɗa.
Ɗazu ma mun yi waya da ita fa.
To masu kallo dai duk suna kallon ka kuma suna sauraron ka.
Adamawa. Safina za ka ganta kyakkyawa ce. Safina Gadas.
Ok, Safina Gadas kake nufi kenan.
Ita nake so na aura ta uku.
To ai duk yawanci wanda suke Instagram, Twitter, Facebook suna san suna tare da wannan Safina Gadas ɗin, Safina Yola kenan.
Eh, ita nake so na aura ta uku ba.
To da fatan Safina tana tare da kai, na san tana bibiyar wannan tasha tamu mai albarka DZ Hausa TV. To masu kallon mu, kar ku manta, yau fa takanas ta Kano muna tattaunawa ne da wannan mai tasha taku DZ Hausa TV.
Sai dai a ji murya yau gani a fili.
Yawwa.
DZ Hausa TV.
Eh.
Na san cewa kuna bibiyar wannan tasha domin ana faɗakar da ku da nishaɗantar da ku.
Eh.
To, Malam DZ Hausa TV, yanzu wannan 'yan mata da ka lissafa mun.
Guda uku, ai baka bani umarni na cike maka ta hudun ba.
To shikenan, ka cike mun ta hudun saboda akwai tambayar ƙarashen tambayar da nake so in yi maka.
To ita wannan ta ukun, ta hudun kai da nake so na aura, sunanta wajen kala uku ne. Sunanta kala uku ne duk ita kaɗai. Kana ji, ita wannan cikon ta hudun yar Kano ce ita ma. Bacin yar Kano ce, sannan sunanta wajen kala huɗu ne ko uku.
To masu kallon mu, kuna ji fa.
Eh. Sunanta na farko zaka iya ce mata Husna ko Sabrina.
Balarabiya ce kenan.
Ko Asama'u. Duk sunanta ne zaka iya kiranta da wa'annan sunayen, kuma in tana ji na tana kallo na ta san da ita nake. Yar Kano ce, a kanan ma a kwanar Dawaki take.
Eh.
A nan tsakankanin unguwan nan take.
Farkon shiga Kano idan ka taho daga kudu kudu kenan.
Eh, a nan take ita ma. Kuma fa ka san duk wa'annan 'yan matan da na kira, kana ganin su, kai ni zan nuna masu kallon su ma hoton su, yana gani ya san ne babban kamu.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, insha Allah mun ɗaukan muku alƙawari nan ba da jimawa ba za mu iya gayyato muku wannan mata da ya lissafa yake burin zai aure su a rana ɗaya. Mata huɗu kenan.
Gaskiya.
Insha Allah idan ya amince akan hakan, dan ka san ba kowa ne idan zai auri mace ba zai iya so ya tallata ta a media.
A mu yan fim ai muna tallatawa. Yau ina labarin Ado Gwanja, kowa ya san fuskar mata Ado Gwanja, Ali Jita, yawancin jaruman nan sun Sani Danja, kaf an san fuskokin matayensu. Ni ma dan an san mataye na ai ba wani abu ba ne, ai wayewa ce.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, insha Allah duk yanda ta yiwu za mu kawo muku wannan mata, ko mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, ko kuma mu haɗe su lokaci guda mu tattauna da su.
Gaskiya.
Mu ji su kuma menene ra'ayinsu akan soyayyar su.
Eh.
Sun amince ya aure su a rana ɗaya, ko kuma mata iya yiwuwa ya yi halin maza ne yana soyayya da wannan ba tare da wannan ta sani ba.
Eh.
Ta iya yiwuwa ko ɗan waken kewaye yake yi. To duk dai za mu kasance da ku a cikin wannan tasha ta DZ Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha mai albarka, sannan kuma ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku wannan takanaki a cikin wannan azumin insha Allah kafin zuwan sallah.
Gaskiya.
Malam DZ Hausa TV, kai ne mai wannan tasha.
Eh.
Mun ɗauko magana, sannan akwai tambayar da nake so in maka tun farko baka ƙara samun ita ba. A cikin wannan matan da ka lissafa, ka san kamar yadda na gaya maka a baya, yanzu lokaci ne na karatowar sallah.
Eh.
Yanzu mata kowace wadda ta ɓata da saurayinta ta nemi shiri da shi, wadda kuma bata da saurayin ta nemi saurayi, ba don komai ba saboda burinsu guda ɗaya, su ga sun sa a baya ranar sallah.
Gaskiya ne.
To tambayar da na yi maka nake so in ƙara maimaita maka, kai za ka iya siya wa 'yan matanka wannan a baya su sa domin su sa ranar sallah?
Ɗan jarida, ya kake faɗa wannan magana a hankali? A duk wani miji nagari zai so ya ɗinka wa matattakinsa abubuwan da ransu yake da buƙata.
Au to an ɗaura auren ma kenan, mu ba mu ma sani ba.
Ai ni na son su gani nake ma kamar wannan aure an ɗaura shi. Raliya da Bilkisu da Husna da Asama'u.
To kun ji fa 'yan mata, ina fatan 'yan mata masu bibiyar wannan tasha za ku yi farin ciki, sannan ku yi murna, ku yi addu'a Ubangiji Allah ya ba ku soyayya irin haka. Dan duk namijin da zai ƙaunace ka kuma sannan ya dinga ji a ransa ka riga ma ka zama matarka. Ta kin riga kin zama matarsa, ya san cewa ba kin san cewa ba ƙaramin so yake miki ba.
Gaskiya.
Wata kai tun kafin a ɗaura auren ma ka ma sa a zuciyanka ma sun riga sun zama matarka.
Eh, yanzu kuma magana a bayan ma da kake, kowace da takalminta da jakarta da abayarta an ba su already ma yana hannunsu yanzu. Kawai jira ake ranar sa a baya ta yi kawai su sa a basu su yi mun kwalliya na gani ni ma na ji.
To idan suka yi maka kwalliyan, kana nufin za ku haɗu kenan a rana ɗaya?
Na ji daɗi. Ai kowace ta sa tata ranar za mu haɗu mu je mu sha hotuna.
To kun ji mata, kuma sai ku yi fatan Ubangiji Allah ya ba ku mazaje na gari wanda su siya muku wannan abaya domin a yi fito na fito ranar sallah.
Kai, ranar fa akwai cakwakiya. Za ka ga mata a kanan nan a baya, a baya, a baya, a baya. Dan rera waƙa ta hip hop da a bayan koya.
To ina ganin ko buɗen ko shagon sai da abayan nan za mu buɗe ne.
Kuma fa za a yi cinikinta, amma fa a cikin watan azumin ne ya kamata a ce kai ɗan baba ka buɗe. Ciniki za ka yi da a wajen ka zan sai wannan guda huɗun.